Ga yadda za ka yi participating a ainihin Pi 2 Day raffle batch. Na farko, abin da za ka yi, idan interface na mining ɗinka ya bayyana haka, sai ka taɓa nan. Yauwa, da ka taɓa shi haka, kun ga ga inda zai kawo ka kamar haka. So a nan za ka iya reading, sai ka yi start question. Yauwa, to bari mu je. To gashi nan dai, Pi 2 Day 2026, advancing utility and external access to computer AI identity. Ga bidiyon nan mun saki, kowa zai iya duba. To kawai sai ka dawo baya. To ka dawo baya, kun gani ko? Directly ya rubuta ma ka yi reading completed. To yanzu me za ka yi? Za ka iya shiga ta nan ma, read the full Pi 2 Day blog, learn more about Pi's news, features and update. Za ka yi karanta. To kana fitowa zai dawo maka, zai bayyana maka wannan. Sai kawai ka shiga quiz. Yauwa, to ga quiz ɗin 1 to 3. To ga question na farko, what does Pi Verify do? Kun gani? To idan ka saurari bidiyon nan da kyau, ka san ga answer nan. Pi Verify helps third-party platforms verify real humans and strengthen trust online at a global scale. To wannan ita ce answer, sai mu taɓa ta, sai kai submitting. Kuna kallo ko? Ga ta muna submitting nan. Sai ta biyu, which of the following statements about Pi Verify is false? Wanne ne a cikin wannan wanda Pi Verify wanda ƙarya ne? Wato dukkanin su ababe ne wanda is Pi Verify, amma wanne ne wanda ba daidai ba? Sai ka zaɓa. To dukkanin waɗannan ababen, kamar yadda na faɗa muku, is Pi Verify, amma ɗaya ne ba daidai ba. To kun ga wanda ba daidai ba nan. Pi Verify is only available for Web3 platforms and cryptocurrency exchanges. Ba haka ba ne, har da other external connectivities. Don ya kawo other external connectivities. Saboda haka gashi nan. To na ce muku wannan shine other external connectivity, wannan ɗin ba. To wannan ne answer, shine wanda baya ciki, sai ka taɓa shi, submit. Kun ga na uku. Ga na uku, which of the following statements about Pi sign in is false? Wanne ne statement wanda sign in ne na Pi is false? Na farko gashi nan, sai ka karanta. To kun ga answer nan dai, ga ta nan. In ka karanta sosai, gashi nan, za ka ga wannan Pi sign in is only work inside Pi browser and cannot be used by website or desktop application outside of Pi. So da haka wannan ce answer, sai kawai ka taɓa ta. D kenan ba, sai kai submit. Yawwa, to kun gani ko? Correct. Mai kuka gani? Read Pi Today, correct, great job, you pass. Kun ga na yi passing ɗin abun nan ko? To the next, yanzu me za ka yi? Sai kai continue. Kun ga na gama da wannan. Sai shi kuma explore solo host app on Pi Dex. Dole sai ka je shi ma ka karanta shi, amma in kana so, ga bidiyon nan, sai ka kalle shi, sai ka karanta, sai ka exploring menene solo app ɗin. Kaga kana zuwa, gashi nan inda za ka yi reading about solo apps ɗin, gashi nan. Yawwa, gashi nan, sai ka fito ka dawo baya. Kaga yayi complete, sai ka yi starting quiz. To gashi za mu karanta yanzu. Aka ce, which of the following statement about solo host is false? Wanne ne false a nan? Sai mu karanta. Yawwa, to idan ka karanta, za ga dukkanin wannan na farkon nan da na biyun nan da na ukun nan duka solo host yana aiki, amma wanda bai aiki, wanda ba gaskiya ba ne solo host, shine wai solo host apps are only designed for blockchain and ledger related application, kuma ba haka ba ne. Saboda haka wannan shine answer, sai ka taɓa ta. Kun gani ko? Ta kai mu ta biyu. Aka ce, which of the following is not a benefit of running solo host application locally through the Pi desktop? Answer includes some features that are in progress are coming soon. To waɗannan gashi zuwa ABCD, sai ka zaɓa. To bari mu karanta. Yawwa, to idan kuka karanta, aka ce, which of the following, wanne ne a cikin waɗannan is not a benefit of running, ba abu bane mai amfanar da Mai amfani ga running Solo Host, wanda ake gudanar da Solo Host application locally through the Pi Desktop, ta hanyar amfani da Pi Desktop. Answer include some features that are in progress are coming. Answer tana haɗe da wasu features da suke coming, da suke kan gudana ko kuma suke menene, that are in progress, wanda suke kan haɓaka su, or coming soon, wanda suke zuwa. To da answer dai kawai ga ta nan. Your AI application require all processing to happen in the cloud. Wannan ba shi bane, baya ciki, sai kawai ka sa shi haka. Submit. Kun gani ko? Correct answer. Great job, you pass the quiz. Kun ga na yi passing ko? Sai in taɓa continue. Jama'a kuna kallo, kowa ya je ya kalli bidiyon da muka sako. Sai ga wannan, sai participate in the Pi ecosystem directory staking, sai ka taɓa explore ɗin nan. Da ka taɓa shi haka, masha Allah, zai kawo ka nan Pi mainnet home, zai shigo da kai. Yanzu me za ka yi? Sai mu participating a staking. To masha Allah, da zaran Pi ecosystem ɗinmu ya bayyana haka, sai mu zaɓi mainnet nan haka, mainnet. Idan ka zo sai ka shiga hackathons. Yauwa, wanne ne kake so kai? To ni dai gaskiya BMFi zan ɗan sama saboda su suke bani, ba wannan zan zo ba kai. BMFi zan sama saboda su suke bani coins nasu, ina mining claiming tokens ɗinsu, sai in sa wannan guda ɗaya. Participating za ka yi a staking, kuna kallo ko? Sai ka yi haka, sai ka taɓa stake. Idan ka staking sai ka sa nan guda ɗaya, ni ɗaya zan sa. Number zan sa musu kwana 30. Kun gani ko? Amma yanzu wannan staking ɗin fa ba wai reward ba, za a baka reward ba, saboda kawai dai za ka yi participating ne, ka boosting ɗin ecosystem na ainihin wannan mining application ɗin. Yanzu ba su fara ba da reward ɗin ba. Yauwa, sai an shiga maybe ƙadami na mainnet za a fara ba da. Sai ka taɓa nan stake ɗin nan, sai mu taɓa. Kun gani ko? Zan yi staking one Pi, sai in sa approve. Gashi nan. Kuna kallo ko? Sai in yi amfani da biometric fingerprint ɗina sai in sa. Yauwa, kuna kallo dai ko? To masha Allah, kun gani? Stake is successfully created on the server. Sai in yi close a nan. Na riga ni staking Pi ɗina, kwana 30 za su sako min. Sai in dawo baya, sai mu dawo baya, sai mu koma nan ɗin nan namu. Sai mu koma, kun gani? Participated completed. Kun ga na yi participating in Pi ecosystem directly staking. Sai in shiga next gaba, sai suka ce discover and support vibe coding, sai in yi discover.
Plateau 2, Plateau 3, Plateau 4, Plateau 5, Plateau
To masha Allah, da zaran ya kawo ka nan wajajen, kun ga inda zai kaka da ka sa discover ɗin nan, sai ka taɓa nan ka riƙa janyo abun nan haka. Gashi nan, kun ga vibe coded ɗin ko? Sai ka shige shi haka. In ka taɓa shi kamar haka zai kawo ka waje kamar haka. Kun gani ko? To da zaran ka yi haka shi kenan fa ka yi wannan discover vibe coding ɗin. Ba ku gan shi ba, gashi ka taɓa shi ba, yanzu ya koma normal yadda suke yi, ka koma bayan ka. Sai ka ci gaba da taɓa baya. Yauwa, kun gani ko? Discover and support vibe coded apps. Kun ga na yi discover and support them, sai yanzu na ƙarshe sai ka yi claim. Gashi nan claim, sai ka taɓa nan. Na taɓa haka. Masha Allahu. To jama'a, congratulations, you have successfully claimed your Pi 2 day badge. To wannan shine. Saboda haka kowa zai iya zuwa ya gwada, ya trying ya je, amma ba dole ba ne. Idan ka samu ka yi, to da Allah kada ka zo ka ce da Allah ya zan yi ansoshin, kowa ya kalla ya ga ansar da na sa, ga turancin da na yi nan. Yauwa, saboda haka Allah ya sa mu dace.